من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Alwajiz fi Fiqh Sunnati wal Kitab Aziz na Dr. Abdul Azim bin Badawi hafizahullahu ta'ala. A yau shine zama na 219 bi'iznillahi ta'ala. Har yanzu muna cikin kitabun nikah, wato babin nan da ke nuna mana wato hanyoyin da za mu bi mu yi aure. A jiya mun yi karatu har muka kai hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da mu mu auri mata wato masu son mu, sannan kuma masu hayayyafa. Wannan yana daga cikin siffofin mata waɗanda ya kamata idan mutum zai yi, wato ya dubi mace wacce take haihuwa, domin makasudi na yin aure ɗin ibada ne, sannan kuma makasudi na biyu samun karuwa. Ka auri mace domin ku hayayyafa tare da ita. Allah Maɗaukakin Sarki da ya halittawa Annabi Adamu matarsa Hauwa a wato ɓangaren jikinsa, ita Hauwa wato ta hayayyafa. Kasancewa da suka yi tare da Annabi Adamu alaihi salam, wato sun hayayyafa. Hayayyafa wato wannan abin nan ɗin shine wadda har ya kawo nasal, shine wadda har ya kawo mu a nan yanzu. Saboda haka yin aure yana daga cikin makasudinsa a samu hayayyafa. Hakanan mun karanci wato irin mata wadda dai ake baiwa mutane shawari, bai kamata a ce wato mutum ya je ya auri irin waɗannan mata ɗin ba. Dalili, su waɗannan mata ɗin za su iya samun masa matsala. Za su iya samun masa matsala, bayan sun samun masa matsala za su rusa masa gida. Lalle babu shakka yin aure ana yin sa ne domin a kawwana gida. Shi yasa magabatan farko, wato mutum tun yana neman aure yake fara yin addu'an samun zuri'a. Ba wai sai ya yi aure ɗin ba. Tun kafin ya yi aure, da ya sa tubalin neman aure, to sai ya yi ta addu'a, su riƙa cewa, "Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba." Tun wannan lokaci suke farawa, domin sun rigaya sun sani cewa yin aure ɗin, da an yi aure, to kuma me ke biyowa baya? Samun zuri'a. Zuri'a, ana samun zuri'a ne ta hanyar aure, zuri'a ɗayyiba.
Ita wannan mata har ila yau, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda ya nuna mana akan kar mu je ma kusa da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iyyakum wa khudra'ud dumal." Annabi ya ce, na hane ku da auren matar wato tsiro wacce take kan bola, tsiro na kan bola. Wato gashi nan dai haka ya tsiro, saboda fitowansa a kan bola ya samu taki, ya yi kyawu, yabanya ta haɗu. Amma menene asalinsa? Asalinsa ya taho ne daga ina? Daga mummunan abu. Sahabbai ridwanullahi alaihim abin ya ba su mamaki, suka ce: "Wa mal khudara'ud dumal ya Rasulallah? Menene tsiron kan bola ya Rasulallah?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Almar'atul hasana min manba'i su." Kyakkyawar mace daga maɓuɓɓuga mummuna. Irin waɗannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da mu aure su. Idan ku mutum ya aura fa, shikenan, babu damuwa, sai ya tawakkali, domin ya riga ya kawai yayi. Amma kafin yayi din ana buƙata yayi me? Ya aure ta, kar ya aure ta. Domin me? Domin tarbiyyar su ba za ta tafi ɗaya ba. Abu na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana nuni idan za mu nemi mace, to mu neme ta daga asali mai kyau. Har ma Annabi yake cewa: "Li'annal arqa dassasun." Domin jijiya tana da me? Tana da dafi. Jijiya na da dafi. Asalin mace in aka duba aka ga asalin ba mai kyau ba ne, to a ƙyale su. Na fata na fahimtar bani yawa. Asali, in asali ba mai kyau ba ne, to a fita sha'aninsu, domin ta iya haiho maka irin iyayenta. An fahimci bani yawa? Ta iya haiho maka irin iyayenta. Yaya za ka yi to? Babu yadda za ka yi. Idan ta haiho irin iyayenka, ya riga ya zama naka, jininka ne. Amma kuma ya ɗauko me? Ya ɗauko irin waɗancan ɗabi'u ɗin. Alayin abu na gaba wadda za mu ɗora a kai shine ya ce: ayyun rijal khair, ayyun rijali khair. Wasu irin maza ne suka fi alkhairi namiji ya neme su, mace neme, mace ta ne abin nan, mace ta yadda da su a lokacin da suka zo neman ta da aure? Wasu irin maza ne su? Babu shakka, tun da ko ita mace an ce idan an zo neman ta, to akwai waɗansu siffofi da ya kamata a duba. Shi ma namijin ya kamata a dubi waɗannan siffofi kafin nan a bashi aure. Wa idza kana ala rajuli an yataharra minan nisa'i man wasafna, idan har ya kasance ga namiji ya zamanto wato wajibi a wurinsa idan zai nemi mace, ko ya zama tilas a wurinsa, ko ya dace masa idan zai nemi mace ya duba cikin irin matan nan da muka ba da misalinsu a karatunmu na baya. Fa inna ala waliyyil mar'a an yataharra li nikahiha ar-rajul as-salih. Yace in dai haka ne lamarin ya kasance, to ya kamata shi ko waliyin mace sai ya bincika mata mutumin ƙwarai. Idan har zai ba da yarsa, in har zai ba da ɗiyarsa ko ƙanwarsa ko wacce yake zame mata wali, to ya nema mata mutumin ƙwarai wadda shi ne wato a bisa bincikensa ya fahimci cewa wannan na ƙwarai ne. Wallahu ya tawalla sarair, abin da ya zo a bayyane Shikenan, shi ya bayyana masa. Ya bincika iya iyawansa, iya gwargwadon ƙarfinsa, yadda ya iya, yadda ƙoƙarinsa, yadda ƙarfinsa ya kai, ya bincika, saura ya bar wa Allah. Saura ya bar wa Allah. Allah Maɗaukakin Sarki shine masanin abin da ke ɓoye. Domin ita mace in aka ƙyale ta, to za ta iya kawo duk wani abu wadda ta ga daman kawo. Mace ba ta da indibati. Watan za ta gan shi ne kawai, zahirinsa za ta gani, shi kenan ya mata. Ko ma ya yake babu ruwanta, wannan zahirinsa shi kenan, magana ta kare. Watan dariyansa kawai in ta gani ya burge ta. Watan sai ta ce kai, yanayin gayunsa ya burge ta. A'a, ba a dubi addini ba, ba a binciki yaya addininsa yake ba. Ba zan manta ba, a shekara na 1900 kusan da 97 haka, ko da shida ko da bakwai haka, in dai ban manta ba, akwai wata baiwar Allah a Kurmi nan. A wancan lokaci ta haddace izu 2 saboda ƙoƙarin irin nata a wannan wuri. Ku direbobi ne, kun san wuraren yadda suke. Amma mace dai ta iya ta haddace har ya kai wannan mataki, kun san cewa ta kai, ta yi ƙoƙari. To amma abin mamaki, lokacin da ta zo aure sai aka ce ta auri wani Kirista. Me ya faru? Sai aka ce a'a, ai babu damuwa, tunda an ce shi namiji zai iya auren mace Kirista, sannu a hankali ya rinjaye ta ta zama musulma, to babu damuwa, tunda shi ta aure shi za ta yi rinjayensa, wato ya zama musulmi. Ba komai yasa haka ba sai sakaci ne irin na mai alwali. Waliyanta su suka mata sakaci, su suka yadda duk wanda ta kawo suka ce sun amince, shikenan. Ita kuma ga wadda take so. Na fata na fahimta, ga wadda take so. Mace ba ta da indibati, saboda haka nan ba za a sake mata ba a ce duk abin da take so ita sai an yi, ko yadda take so din haka za a yi, ba zai yiwu ba. Dole shi waliyinta shine zai nema mata wadda ake ganin ya fi dacewa da ita. Menene hujja akan haka? Hujja akan haka shine li hadisi Abi Hatim al-Muzani. Hadisi daga Abi Hatim al-Muzani qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa ankihuhu ko fa zawijuhu. Wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa, in ya zo neman aure wurinku, idza atakum, ya zo muku, fa ankihuhu, to ku aura masa, ko fa zawijuhu, ku aura masa. In ya zo neman aure to ku aura masa. Domin me? Yana da addini, yana da ɗabi'a. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu wadda za a duba, miza kenan ga namiji in ya zo neman mace a wurin mutane. Tunda ko ita matar ya kamata ne a duba mai addini, a dube ta ta zama budurwa. In bai samu ba, a je ga bazawara saboda wata maslaha kamar yadda muka yi bayani. Sannan kuma ya kasance wato mai haihuwa ce, mai yawan nuna soyayya ga miji. Sannan ta kasance kaza, ta kasance kaza, kamar yadda muka yi bayani. Haka nan mun yi bayani, idan mace tana da irin ɗabi'a kaza, a kauce mata, ɗabi'a kaza a guje mata, ɗabi'a kaza a guje mata. To shi ko namiji idan ya zo neman mace, sai a dubi abubuwa guda biyu. Waɗannan su ne asasi: addininsa, ɗabi'unsa. Idan aka yarda da addininsa, mutum ne mai addini, alhamdulillahi, ya ci wannan, ya ƙetare. Abu na biyu, sai a dubi ɗabi'unsa.
Ina ko in zai zo mutum ne mai addini, yana da addini babu shakka, ga sallan dare, ga yawan aswaki, ga wandansa a sama, ga shi nan karatun Alkur'ani mai girma, ga runtsa idanu, ga wannan, ga wannan, ga wannan, harkoki ne na addini 100%. Amma matsalarsa ɗaya, ba yi da ɗabi'u, bai ci ba, sai a ce ba irinka ake nema ba. Ina fata na fahimta. Ko kuwa a'a, wani ya zo muku ga ɗabi'u masu kyau, ɗabi'unsa masu kyau, amma in aka leƙa ɓangaren addini zero, sai a ce ba irinka muke nema ba. Sai wanda ya haɗa waɗannan siffofi guda biyu. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu ko fa ankihu. Wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa, in ya zo neman aure a wurinku, to ku aura masa. Illa taf'alu, idan ku ba ku yi haka ba, ai idan ba ku aura wa mai addini da ɗabi'u ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wata fitina a doron ƙasa za ta wakana, a haka nan kuma ɓarna mai girma za ta kasance. Ta yaya fitinar za ta kasance? An guje wa abin da Allah ta'ala yake so, an ƙi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Ɗaya kenan ko? Abu na biyu, ɓarna za ta yaɗu a doron ƙasa. Ita yarinyar ta girma, shi ko ya kai matsayi. Yaya kuke tsammani idan aka nemi ita wannan matar an hana ta abin da take so, in shedan ya ja gaba, ko dai ta tafi ko kuma ta je ta jangalo wani abu wanda ba a sani ba? Allah ya tsare. Ba zan manta ba, akwai wani bawan Allah da ya kira yake tambaya, ya ce wata yarinya yake nema. Ita wannan yarinya tana son sa, sannan iyayensa suna so ya aure ta, sai dai iyayenta ba su amince ba. Dalilin da ya sa ba su amince ba, ya ce saboda kawai bayi da abin hannu ne, amma mutum ne mai addini, mai ɗabi'a. Aka ce ba zai yiwu ya aure ta ba. Abin mamaki, ya ce wallahi yana zaune sai yarinya ta sulale tana zuwa. Allah ya taimake shi, shi ya yi wanka har ya sa suturansa, kawai sai ya ji mutum ya shiga cikin ɗakinsa. A'a, wance me ya kawo ki? Ta ce ta zo ne ya mata ciki. Wa ya gaya miki irin waɗannan kalmomi? Ta ce e, tun da sun ƙi su bani kai ko su baka ni ta hanyar da ta dace, to kuwa ai idan suka ga na canza dole su ɗauko ni su baka. Ya ce mata ba damuwa, ki yi haƙuri ki je gida, insha Allahu za mu yi magana. Ya lallaɓe ta dai ta tafi gida. To a nan ne ya kira yake tambaya me ya kamata ya muka ce a ya je ya gaya wa iyaye. Yaya kuke tsammani? Barna ba ta samu ba? Idan da a ce wannan bayi da ɗabi'a mai kyau, yaya kuke tsammani? Inda a ce bayi da ɗabi'u masu kyau, yaya kuke tsammani? Ai da barna ta tabbata. Amma Allah ta'ala ya tsare, ya sa mutum ne na gari, mutum ne na ƙwarai, sannan mutum ne wanda yake tunani. Matsalar ita ce, idan mutum ya sake ya yi irin wannan aika-aikar, to fa yana da baya, shi ma sai an yi da nashi. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta faɗuwa ƙasa banza, sai an yi da nashi.
Idan ba a yi da nashi ba, Allah ta'ala ya tsare masa ‘ya'yansa, to iyalansa na nan. In bai yi hankali ba, sai an yi musharaka da shi cikin lamarinsa. In Allah ta'ala ya tsare shi hakan bai wakana ba, to ko a katangar gidansa sai an manne an yi, sai ya samu kamishin da. To shi yasa aure a bi shi kawai hanyar da ta dace a yi, sai a yi shi. Wannan shi ya fi kyau. Allah ta'ala ya taimake mu. Wala basa bi an ya'rida al-insanu ibnatahu aw ukhtahu ala ahli al-khairi. Babu laifi mutum ya gabatar da diyarsa ko ‘yar uwarsa zuwa ga mutane masu alkhairi. Ba faɗuwa ba ne, sunna ne. Domin haka ya tabbata a tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya tabbata. Kawai mutum yana da ya, sai ya ga wannan ya tasa ta zama wato wacce duk masu neman ta dai irin bai gamsu da su ba haka. Domin shi namiji shi ya fi sanin wane ne wadda zai fi riƙe mata, wane ne zai fi iya riƙe mata a bisa kirdado. Allah ta'ala shi ya fi sanin mai abin da ke ɓoye, amma dai a bisa kirdado haka idan ya duba zai iya fahimtar wani abin sama da ita mace, domin shi yake fitowa ya je ya nema. To kuma ya san ƙoƙari irin na mutane. In ya ga wane na ƙoƙari, ƙoƙarin wane mai kama da kaza ne, zai ce eh, wannan koda mutane kaza aka tara masa a ƙarƙashinsa zai iya ɗaukar ɗawainiyarsu. Sai a ce babu damuwa, wannan zai iya ɗaukar ɗawainiya. Ina fata na fahimta. Sannan kuma tare da shi ake ibada a waje, a masallaci da sauransu. Shi yake ganin wannan yadda yake yi, shi yake ganin ɗabi'unsa, halayensa, addininsa da sauransu. To babu laifi ya je ce to wane, akwai wata a gidana, ina buƙata a je a ɗan abin nan ɗinta haka, watakila a ɗan yi abin nan da ita, a gana da ita, ko za a daidaita haka. Yana da kyau a yi haka. Lallai kuwa addini ya yarda da wannan. Menene hujja akan haka? Yace li hadith Ibn Umar, saboda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda. Yace anna Umar ibn al-Khattab, lallai shi sayyiduna Umar dan Khattab radiyallahu anhu, hina ta'ayyamat Hafsa bint Umar min Khunaisi ibn Hudhafa as-Sahmi. Lallai kuwa ita sayyida Hafsa radiyallahu anha, a lokacin da ta kammala takabar mijinta, wato Khunais ibn Hudhafa as-Sahmi, wa kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fatuwfiya bil Madina. Shi Khunais sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin sahabban Annabi, yana daga cikin waɗanda suka mutu a Madina. Matarsa ita ce Ummuna Hafsa bint Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. A yayin da ta kammala takabarta, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, faqala Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar dan Khattab sai ya ce fa ataitu Usman ibn Affan, sai gani nan na zo wurin Usman dan Affan. Usman dan Affan sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kunyansa. Ya aura daga cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Ya auri ɗaya ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bashi ta biyu, ya aure ta, ita ma ta rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da muna da ta ukunta da mun baka.
Da muna da ta uku da mun baka. Law anna lana thalitha lazawwajnakaha. Da muna da ta uku da mun aura maka ita. Sayyidina Usman dan Affan, Sayyidina Usman dan Affan ya shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, amma kuma wato ɗan gyautonsa ya ja, alaman gwiwowinsa na waje, yana tare da abokansa suna zaune suna hira. Sai ga Sayyiduna Usman ɗan Affan ya yi sallama zai shigo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ja gyautonsa sai ya rufe gwiwowinsa. Sahabbai ridwanullahi alaihim ba sa barin kota kwana, sai suka tambaye shi, ya Rasulallah, ko me yasa kai haka bayan mu muna zaune da kai gwiwowinka na waje? Dukkan mu dai muna tare da kai, abokanka ne, ga wani ɗaya daga cikin mu zai zo, sannan ka rufe gwiwowinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me zai sa ba zan yi kunyan wadda mala'iku ke kunyansa ba? Mala'ikun Allah ta'ala suna kunyan Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Me zai hana ni jin kunyansa? Radiyallahu anhu. Sayyidina Usman Ibn Affan, Sayyidina Umar sai ya zo wurinsa, ya ce, fa'arrattu alaihi Hafsa, sai na gabatar masa Hafsa. Faƙala sa'anzuru fi amri, sai ce ba damuwa, zan yi dubi, zan yi dubi tukuna, ba damuwa, duk lokacin da lamarin ya tabbata ko ya kasance zan ma bayani. Domin yana da nauyi mutum ya zo ya ce maka, da Allah je ka duba yata, sannan kuma kai duk yanayin shirin ka dai baka shirya ba na aure, a ce maka ka je ka dubi mata, dole za ka ɗan saurara ka ɗan tukuna kafin nan ka je ka duba ka gani, watakila ko a daidaita ko ya dai, mallahu bihi alim. Falabistu layaliya, ya ce sai na tsaya wasu darere, sun malaqiyani, sai ya zo ya same ni, ya haɗu da ni. Faƙala, sai ya ce, kad ba da li Allah a tazawwaja yaumi hada. Ya ce wallahi na yi dai bincike, na duba, na yi nazari, abin sai ya bayyana mini cikin waɗannan kwanaki gaskiya bai kamata a ce na yi aure ba. Domin kowa shi ke duba me, shi ke duba lamuransa. Wai mai ɗaki shi san inda ke masa yoyo. Ya ce kai, ina gani dai a cikin kwanakin nan bai kamata a ce na yi aure ba. Ina fata na fahimta. Wannan ɗayan biyu ne, ɗayan biyu, idan mutum ya gaya ma haka ɗayan biyu ne, ko dai watakila ba irin choice ɗinsa ba ne wadda ka ce da shi ya je ya duba. Ina fata na fahimta. Farko kenan. Ko kuwa na biyu, ba yi da iko na yin aure ɗin, domin akwai aure da zai kama mutum haka ba tare da ya shirya ba ya yi. Wani yana nan haka. Duk da yake in ka tashi yin aure, Allah Maɗaukakin sarki zai yassara maka. Domin mutane ne guda uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙi ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki akan ya taimaka wa waɗannan mutane guda uku. Kana haqqan ala Allahi an yansurahum. Haƙƙi ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka musu, mutane guda uku. Mutum na farko shine wanda ya nemi aure domin ya kiyaye mutuncinsa. Yana so ya yi aure domin ya tsare mutuncinsa, Allah ta'ala zai taimaka masa. Mutum nawa zai tada aure bai da kwandala, amma sai kaga an yi auren an gama lafiya lafiya. In ka tambaye shi yaya aka ya samu abin da ya samu ya yi auren, sai ya ce ma shi ma bai sani ba. Akwai wannan. Mutum na biyu shine wanda ya tashi yana ƙoƙari domin ya biya basukan da ke kansa, Allah Maɗaukakin sarki zai taimaka masa. Mutum na uku shine wanda ya tashi domin ya yi jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah, Allah zai taimaka masa. Waɗannan mutane guda uku. Sai dai idan mutum bai tashi ba akan abin da zai yi.
Na fata na fahimta. Niyyarka shine kick wadda za ka yi. Idan kai key na mota, kai kicking ɗinta, za ta tafi aiko sama da in aka baka ita, aka baka key ɗinta, aka ce to ga mota nan, sai ka buɗe ƙofa ka zauna ka naɗe hannunka haka, za ta tafi? Kana so ka tafi a naja, amma kuma ka zo ka zauna tun da safe a gaban mota, rana ta fito har ta faɗi, mota ba ta tafi ba. Sai ka yi blaming nawa? Na mota ko da yawa? Baka sa key ba, baka yi kicking ɗinta ba, baka yi warming ɗinta ba, baka sa giya ba, baka kama hanya ba, baka riƙe steering ba. To tashin ka yi niyya akan za ka yi ɗaya cikin waɗannan abubuwa guda uku, shine ka yi key. Allah maɗaukakin sarki kuma sai ya taimake ka. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Sayyidina Umar radiyallahu anhu bayan wannan sai ya ce to, qala Umar falaqitu Ababakar. Ya ce bayan ya gaya mini haka, sai na haɗu da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Ababakar ne Siddiq. Faƙultu, sai ya ce sai na ce masa, in shi'ta zawwattuka Hafsa binta Umar. In ka so, inda za ka yadda, sai in aura maka Hafsa diyar Umar radiyallahu anhu, radiyallahu anhuma. Hafsa diyar Umar radiyallahu anhuma jami'an ana yabonta cikin mata waɗanda suke da kaifin ƙwaƙwalwa, ana yabonta cikin mata waɗanda suke da kyawu, ana yabonta cikin mata da suke da basira. Abu ɗaya ne Hafsa diyar Umar radiyallahu anha, wadda wato halittarta ta yadda ko a ce watakila wani ba zai yi abin nan ba, domin choice ɗin wani ba irinsa ba ne, ba ta da tsawo. Ita ba ta da tsawo na har haka, ba kuma gajera ce na cancan ba. Ina mata na fahimta. Ba gajera ce na cancan ba, ba kuma doguwa ce na cancan ba. In ana ce da mace tsaka-tsaki, to sun ɗan ɗara ta kaɗan. Sayyiduna Umar radiyallahu anhu sai ya tambaye shi, fasamata Abubakar. Sayyidina Abubakar sai ya yi shiru, bai ce komai ba. Falam yarji ilayya shay, falam yarji ilayya shay'a, ya ce bai maida min komai ba. Kala bai ce min ba. Na zo na ce da shi ga wacce nake so in baka, amma kala bai ce min ba. Wa kuntu aujada alaihi minni ala Uthmana. Duk da yake ni dai na fi bukatansa akan Sayyidina Usman, na fi buƙata in ma za a aura mini ya zama na Sayyidina Abubakar ne zai aura mini akan Sayyidina Usman. Amma duk da haka sai ya ƙi, bai ce min komai ba, ya shiru bai ce komai ba. Falabistu layaliya, sai na zauna dare rai. Thumma khatabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi aurenta. Fa nakahtuha iyyahu, sai na aura masa ita. Bayan haka falaqiyani Abubakar, sai ga sayyidina Abubakar ya hadu da ni. Faqala, sai ya ce, la'allaka wajadta alayya hina aradta alayya Hafsa falam arji ilayka shay'a. Yace watakila ka ji zafi, ka ji zafi a sanda ka kawo mini maganan Hafsa diyarka akan aure ta, amma ban maida maka komai ba, ban ce maka kala ba, watakila abin ya bata maka rai. Kala Umar, sai da Umar, qultu, sai na ce na'am, na ce wallahi na ji haushinka, babu boyo ai. Ya ce wallahi na ji haushinka. To abin da zafi, kai kana gani wato ga wacce kowa yake gudu yana zuwa ya nema, amma kuma ka zo ka sami wani yana da iko, ba wai ba da iko ba, in dukiya yana da shi, wurin aje mata yana da shi, addinin yana da shi, sannan kuma ya san abin da Wato nake nufi ko kake nufi lokacin da ka bayyana masa ko ka gabatar masa ɗin? Amma bai ce maka kala ba. Ina ma da ya bayyana maka wani abin, da hankalinka zai kwanta, amma kala bai ce maka ba. To bari ka ji hujjar Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce, fa innahu lam yamna'ni an arji ilayka fima aradta alayya illa anni kuntu alimtu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad zakaraha. Yace babu abin da ya hana ni a lokacin da ka gabatar min da diyarka Hafsa akan ko zan neme ta aure ta, ba abin da ya hana ni face sai abin da na sani. Na san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta, ya yi magananta. Annabi ya yi maganan Hafsa, ya ambace ta. Falan akun li ufshiya sirra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni kuma ban kasance ba cikin waɗanda za su watsa sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Abubakar, domin shine abokinsa, shine abokin shawararsa. Yace da shi, Abubakar, zo, Hafsa diyar Umar, mijinta ya rasu, ta gama ta kabarta, wato insha Allah ina dai dan duba wasu abubuwa kaɗan, zan neme ta, zan aure ta, amma kar ka gaya wa kowa. A lokacin da mahaifinta ya ce da shi ka zo ka neme ta ka aura, idan ya ce masa a'a zai ji haushi. Haka ne? Saboda kasancewar da suka yi. In ya ce masa eh akwai wani abu, zai ce to meye ne? Kaga kenan dole ya faɗa. In ya ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya riga ya ambace ta, to shi kuma zai faɗa a gidansa, ko ya gaya wasu daga cikin sahabbai, ko ya gaya wa ɗansa Abdullahi, ko ya gaya wa ita matar, ita ɗiyar tasa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abubakar kar ka gaya wa kowa. Ya ce shi yasa sai na yi shiru. Walau tarakaha, inda a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, walau tarakaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabiltuha. Yace wallahi da Annabi zai ce ya fasa, to da ni zan shiga. Bai dace ba a ce inda Annabi ya shiga ni in shiga. Ina fata na fahimta. Inda manzon Allah ya sa kafa ni in sa kafa bai kamata ba. Amma inda Annabi zai ce na fasa, yace wallahi da na shiga, da na shiga. To wannan yana daga cikin addini. Idan diyarka kaga cewa ka yarda da tarbiyyanta da ɗabi'unta, sannan sai ka hangi wani mai tarbiyya da ɗabi'u, babu laifi ka gabatar masa. Addini ya yarda ka gabatar masa, ka ce to ga wance kaza fa in kana da ra'ayin aure. Sannan shi kuma ba laifi ba ne, ba laifi ba ne, domin shi a ƙarƙashinsa za a zauna. Idan ya ga yana da buƙatar mata a wannan lokaci zai iya ce to babu damuwa. Idan ya ga ba da buƙata, to bai kamata a ce ma ya je ya shiga ba. A take kawai sai ya ce a'a, a yi haƙuri, ba ni da buƙatar aure a yanzu. Ina fata na fahimta. Idan ya ce ba da buƙatar aure yanzu, shi kenan magana ya kare, kowa ya huta, ba sai ya wahal da kowa ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Lokaci yayi, to za mu dakata a nan biiznillahi ta'ala, sai mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu dora inda muka dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kure ciki Allah ta'ala ya gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mu saurari kiran sallah.